من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehun Malami Usman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. Har yanzu muna cikin albabul khamis ashar fi bayani tariqi sunnatil muhammadiyyati fi babi salatil musafiri wal juma'a. A yau shine zama na 64, wadda kuma a yau din insha Allahu ta'ala idan mun yi karatu za mu rufe sai bayan Ramadana da izinin Allah ta'ala. Insha Allahu ta'ala. Ya kamata a ce sati mai zuwa ne za mu rufe. To amma akwai 'yan wasu tafiye-tafiye da kuma wasu shigulloli haka waɗanda za su hana mu karatu insha Allahu ta'ala sati mai zuwa ɗin, ko da a ce muna gari, to ba zai yiwu a ce mun yi karatu ɗin ba in akwai sauran rayuwa. To dalilin wannan muka ce insha Allahu ta'ala za mu rufe a yau, sai kuma in Allah ya kai mu, in akwai sauran rayuwa bayan Ramadana, sai kuma mu ɗora kamar yadda muka saba. Kafin mu ci gaba da karatu, akwai wata baiwar Allah a waje nan wadda take neman tallafi a wurin 'yan uwa. Ta fito tafiya, guzurinta ya yanke, kayanta ya ɓace. To abin da ya gashi, bata isa inda take so zuwa ba, ta tsaya a hanya. Tana nan kusa da injinmu ɗin nan. Dukkan wadda Allah ya hore zai tallafa mata tana wurin, tana buƙatan taimakonmu 'yan uwa, mu taimaka mata, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Duk wanda ya fidda ɗan uwansa daga cikin matsatsi da yake ciki, Allah zai fidda shi daga cikin matsi lokacin da kowa ke buƙatan sauƙi. Allah ka fidda mu. Albabul khamis ashar fi bayani tariqi sunnatil muhammadiyyati fi babi salatil musafiri wal juma'a wa bayani ma ahdathahu an-nasu fihi min al-bida'i shaytaniyya. Mun karanci tariqus sunnati fi babi salatil musafir wal juma'a, sannan muna al-bid'u fi salatil musafiri wal juma'a. Mun kammala har muka zo kusan fakara na ƙarshe, a inda muka dakata, koma baya kaɗan, inda malam ya ce, wa min zalika fil jumu'ati aidan, shafi na 88. Ya ce yana daga cikin bid'o'i da aka sanya dangane da juma'a kuma har yanzu, ta'aliyatul manari, ɗaga hasumiyan masallaci.
Wa huwa bid'atun muharramatun ijma'a in urida biha al-fakhru. Biɗa ce abin ƙi da ijma'in maluma idan har an nemi yin alfahari da haka. Mutane ne sun ɗaga wato abin nan na masallacinsu, amma ba wai sun yi haka ne saboda addini ba, a'a, sun yi haka ne don alfahari. Waɗancan sun gina, wannan sun gina, sannan a ce duk garin nan wani gini ne ya kai gininmu tsawo, ko kuwa a'a, wace hasumiya ce ta kai hasumiyar mu tsawo. An yi haka ne domin alfahari, ba wai an yi haka saboda addini ba. To duk lokacin da aka nufi wani abu saboda mutane su yi alfahari da shi, to wannan ya zama biɗa in dai dangane da abin da ya shafi addini ne. Ka yi abu saboda addini, ba wai ka yi abu saboda mutane su yaba ka ba. Inna ma nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Hatta kyautayi, kyautatawa wadda za ka yi wa ɗan uwanka, to ka yi ne saboda Allah, kar ka nemi shi ɗin ya yabe ka ko ya ce wani abu. Za mu yi haka ne saboda Allah. Saboda haka duk wani aiki da za ka yi, in dai ibada ne, ka yi Allah ya yabe ka, ba wai wani ya yabe ka ba. Shi yasa wani malami ya ce, idan ka aikata aikin alheri, wani ya zo ya ce, kai, wannan abu da kai daidai ne, ya ce to idan har ya ci nasara, shaiɗan ya shiga ciki, to zai iya rusa maka aikinka. Don duk wani abu wadda za a yi don ka samu mahamadatun nasi, yaban mutane, to shaiɗan in ya shiga ciki, aikinka zai iya rushewa. Wa illa, idan bai zama bid'a wato muharrama ba, fa huwa bid'atun makruhatun, zai iya zama biɗa abin ƙi. Wannan abu ne wadda aka ƙi shi. Wa fil madkhal, ya zo a littafin nan na al-madkhal, ya ce wa amma ma ahdathuhu al-yawma, amma abinda mutane suka farar a yau, a irin halin da muke ciki, a irin rayuwar da muke ciki, min ta'liyatil manari, wurin ɗaga hasumiya, fadhalika yumna'u liwujuhin. Yace idan haka ya kasance, to a hana su saboda fuskoki kamar haka. Ahaduhuma, na farko, ko ahaduha, na farko, mukhalafatu salafi radiyallahu anhum. Zai iya zama wato an saba wa magabata, magabatan farko an saba musu, domin su suna yin aikinsu ne lillahi fillahi, suna yin abinsu ne don Allah ya yabe su, ba wai don kowa ya yabe su ba. Suna yin abinsu ne domin Allah Maɗaukakin Sarki, ba don duniya ba, ba don wani ba. Wani ma daga cikinsu zai iya kasancewa yana ibadarsa, to lokacin da wani ya fahimci cewa ga wane yana wata ibada, barin garin yake yi. Barin garin yake yi saboda yana jin tsoro kar wani abu ya faru wata rana wani ya ce ga wannan yana abu kaza. Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, yana masallaci wata rana, a sannan babu, wato babu fitila. Abdullahi ɗan Umar ya ce, a sanda nake ɗan saurayina, ban yi aure ba, to ba ni da wurin kwana a gidanmu, don haka a masallaci nake kwana. A masallaci nake kwana. Ya zo masallacin zai kwanta, sai ya ji wani a can gefe guda yana cewa, ya Allah, bayinka sun fito gari sun yi addu'a, ya Allah, akan ka musu ruwan sama, Allah baka musu ruwan sama ba. Ya Allah, na fito gani nan gaba gare ka, na ɗaga hannu, ya Allah, ina rantsuwa da izzanka da buwayanka, ya Allah, sai ka yi ruwa a yau.
Ya ce sai ka yi ruwa a yau. Abdullahi ɗan Umar ya ce wani mahaukaci muka samu. Wani kuma yana gefe kamar yana bawa Allah command. Ya ce ya Allah, na ɗaga hannaye na sama, ba zan sauke ba, ya Allah sai ka yi ruwa. Abdullahi ɗan Umar ya ce sai na kasa haƙuri. Na ce duk yadda aka yi wannan bayi da hankali. Ya ce sai na tashi, kafin na je wurinsa sai na ji ya ƙara ta uku. Ya ce ya Allah, kafin na sauke hannuna ƙasa, ya Allah ka yi ruwa. Abdullahi ɗan Umar ya ce bari in je in hana wannan mutumin, na fahimci cewa mahaukaci ne. Kafin ya je wurinsa, ya ce sai ya ji rugugi a sama, rududududududu, kawai iskar ruwa ya tashi. Bawan Allah nan na sauke hannunsa sai ruwan sama ca. Rubba ash'asa aghbara law aqsama ala Allah la abarrahu. Wani yana tafiya ne da ragga da mayata a jikinsa, da zai rantse ya ce Allah sai ya yi abu kaza, sai Allah ya barrantar da shi. Sai Allah ya barrantar da shi. Ana cikin haka, Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce sai na tsaya ina kallon wannan bawan Allah. Na fahimci cewa lallai wannan akwai wani abu a tare da shi. Don haka karkare na wadda za ka ce da shi yi min addu'a, domin baka sani ba, watakila ko shi ɗin nan yana daga cikin waɗanda Allah yake karɓan addu'o'insu. Karkare na shi. Wani yana tafiya da ragga da mayata, da zai ce Allah ina rantsuwa sai ka yi abu kaza, sai Allah ya barrantar da shi. Abdullahi ɗan Umar ya ce sai na tsaya, mutumin nan da ya ga an yi ruwan sama sai ya fashe da kuka, ya ce ya Allah, ni ba kowa ba, bayinka sun fito sun yi addu'a, ya Allah ba ka yi ba, ya Allah ni kaɗai, ya Allah na ɗaga hannu na roƙe ka, Allah ka mana ruwa, Allah ina godiya da wannan ni'ima. Abdullahi ɗan Umar ya ce sai na yi ta kallonsa ban gane shi ba. An tada wato ya tashi ya yi ta sallah, yana nafilfili cikin dare har aka yi kiran sallah da asubahi. Shikenan sai ya dakata, wato lokacin da za a yi sallah ya shigo sahu aka yi sallah, ya ce ina kallon inda ya zauna. Lokacin da aka idar da sallah da ya fita, ya ce sai na bi shi, ina duba ta ina ya yi, ta ina ya yi, ta ina ya yi, sai na gane ina ya shiga, sai na juya na koma gida. Ya ce washe gari cikin dare na zo masallaci, na ga wannan bawan Allah ya zo ya ci gaba da addu'o'insa, aka yi sallah, da gari ya waye ya tashi ya tafi. Da rana sai na fito na je gidansa, ina zuwa sai na gane ashe ma wani ba kowa ba ne ma, wani mai ɗinkin takalmi ne. Wani mai ɗinkin takalmi ne. Ina zuwa sai ya ce ya Aba Abdurrahman, awa asna'u lakal khuf? Ya kai baban Abdurrahman, ka zo ne in ɗinka maka khuffi? Yana gani job ya zo. Ka zo ne in ɗinka maka khuffi? Sai na zauna, sai na ce da shi awalasta bi sahibiyal bariha? Shin ba kai ne abokina na jiya da daddare ba? Ya ce wa aina ra'aitani? Ya ce fi masjidin Nabawi. Ya ce sai kau da kansa da wuri. Ya ce ya Aba Abdurrahman, awa asna'u lakal khuf? Ya kau da kai kawai ya ɓadda maganan. Ya ce ka zo ne in ɗinka maka takalmi? Ya ce awalasta bi sahibiyal bariha? Shin ba kai ne mutumina na jiya da daddare ba? Ya ce ya sake kau da maganan. Na sake matsa masa na ce awalasta bi sahibiyal bariha? Sai ya fashe da kuka. Ya ce ina ruwanka, ma anta wa zaka, ma sha'nuka bil abdi ma Allah, menene matsalar ka tsakanin bawa da ubangijinsa? Sai ka bi diddigi ka shiga tsakaninsu. Ina ruwanka, me ya haɗa ka da bawa da ubangijinsa?
Ya ce ya yi ta kuka. Abdullahi ɗan Umar ya ce da na fahimci cewa hankalinsa ya tashi, kar ya tara min jama'a, sai na tashi na tafi. Da daddare na je masallaci ban gan shi ba. Washe gari na sake zuwa ban gan shi ba. Na ce subhanallah, na hana alheri mai yawa. Ya ce watakila ko ya canza wurin zama. Kwana na uku na zauna ban gan shi ba, na duba ko ina ban gan shi ba. Kawai sai na nufi gidansa da gari ya waye. Da na je ban tsaya ba sai da na shiga gidan. Makwabta suka ɗan ji motsi sai suka yi magana, sai na amsa, sai suka ɗan hau katanga suna kallona. Suka gani suka ce, ya Aba Abdurrahman, ya aka yi ne? Ya ce ina mai gidan nan? Suka ce ayya, ina tun ranar da ka zo ku ya yi ta ɗaga murya. Suka ce eh. Ya ce to kana tafiya sai ya shigo gida ya shimfiɗa gyautonsa, babu wani abu nashi mai amfani wadda ya bari face sai da ya ɗauka ya ɗora a kan gyauton nan, ya ɗaure, ya ɗauki kayansa ya ɗora a ka, ya bar garin. Ko kun san dalili? Yana yin abu tsakaninsa da Ubangijinsa, babu wadda ya sani. Yau wani ya gan shi, kuma wannan yana ƙoƙari ya sanar da duniya ga wane kaza, ga abin da yake tsakaninsa da Ubangijinsa, domin kar ya zo yana wucewa mutane su ce kai wannan in yi addu'a kamar yankan wuka. To dalilin wannan ne baya so, yana so ya yi abinsa ne tsakaninsa da Allah, shi yasa ya bar garin. Zai tafi can ya je ya ɓoye ya ci gaba da ibadansa, ba wai zai yi ne saboda wani ya gan shi ya yabe shi ba. An fahimci bayanin yan uwa? Wannan shine. Saboda haka in za ka yi abu ka yi don Allah. Yanzu kana tsammani inda mu a nan ne da an wuce sai a ce a wane kaza in yi addu'a, sai ya tsaya ce haba ai sai mu. Eh, ƙwarai kuwa sai a ce gobe da nisa ai. Eh, baka ga maroƙa ma suna magana ba, suka ce ba faɗa da malam ba daren. Eh, wato shi tsakaninsa da Ubangiji babu shamaki. Da ka yi magana sai ce ba damuwa, za mu gaya wa Allah, je ka kawai za mu gaya masa, zai amsa kuma. Kamar yana da garanti na karɓan addu'a wurin Ubangiji. Wannan shine, in za ka yi abu ka yi don Allah, ka yi don Allah. Shi yasa malamai suka ce wadda ya nemi ɗaga hasumiya a masallaci domin alfahari, wannan abin zai iya zama ya saba wa magabata radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Magabata kuma suna yin abinsu ne tsakaninsu da Allah, don haka wani ma yana yin ibada matarsa bata sani ba. Abdullahi ɗan Abbasin radiyallahu anhu ya shekara 20 yana azumin Litini da Alhamis, matarsa bata sani ba. Matarsa bata sani ba, Litini da Alhamis. Yaya ake yi ko yaya yake yi? Ya tsiri tafiya ne, kowane ranar Litini zai yi tafiya, kowane ranar Alhamis zai yi tafiya. Idan ta girka abinci sai ya ɗauka na ranar Litini, sai ya ce yana sauri, sai ya fita da shi, sai ya je ya bawa mabukata su ci. Ranar Alhamis ma abincinsa in aka bashi sai ya je ya bawa mabukata, ba zai dawo gida ba sai ya sha ruwa. Ba zai dawo gida ba sai ya sha ruwa. A to a lokacin ai abincin ma yaushe aka samu ballantana ai suhur ne. Ba zai dawo ba sai ya sha ruwa. To saboda haka su magabata radiyallahu anhum suna yin abinsu ne saboda Allah, saboda haka nan duk abin da za mu yi mu yi shi saboda Allah. Asani na biyu, annahu yakshifu ala harimil muslimina. Abu na biyu, wadda zai yi gini ya ɗaga wato toliyan gini ɗin, zai riƙa leƙa matan mutane. Harim su ne mata, zai yi ta leƙa matan mutane a cikin gida, wadda kuma addini ya ba da dama cewa dukkan wani wadda yake leƙa gidanka, to abu mai sauƙi wadda ya fi dacewa da shi ka caki idonsa, ruwan idon ya zuba. Wannan shine mai sauƙi kenan a gare shi.
In dai zai zo ya leƙa gidanka ba, in ka masa haka ba ka yi laifi ba. To yanzu kuma yadda muke, sai mutum ya leƙa cikin gida ce salamu alaikum. Ba wai ma assalamu alaikum za a faɗa ba. Siga sikiyar farfagiya. To wannan shi ne. To baya dacewa haka. Kaddara idan da za ka yi gini mai tsawo a unguwa, to aiki ya same ka. Duk ranar da za a yi ginin sai ka gaya wa mutanen unguwar, yau fa za a ƙara ɗaukaka ginin nan, za a ƙara ɗaga toliyan nan, yau fa za mu yi fenti, a'a yau fa za mu sa speaker a sama, a'a yau fa za mu yi abin nan, za mu yi plaster, a'a yau fa za a cire ƙarafuna, a'a yau fa za mu sauke lada ɗin da muka ɗora a sama. Dole sai ka gaya musu, domin a wannan lokaci da kake hawa ta iya yiwuwa wani kuma a lokacin ke biyan buƙatarsa a banɗakinsa. Sannan kuma ka san yanayin banɗakanmu yadda suke, a buɗe suke. Wadda kuma ya hau sama dole zai ga me? Zai ga wadda suke ƙasa da shi, zai ga wadda suke ƙasa da shi. Kaddara a ce bai gansu ba, to wadda yake banɗakin idan ya hangi wani a sama ko da bai gan shi ba, hankalinsa ba zai kwanta ba, ba zai samu natsuwa ba. Sai a ga cewa ya shiga damuwa, yana tsarge. To hakan baya dacewa. Dalilin wannan ya kamata a hana su. Asalisu, na uku, anna sautahu yab'udu an ahli al-ardi. A wancan lokaci babu mukabbiratu sautiya irin su loudspeaker da sauransu. To a wancan lokaci, wato in aka gina shi wannan hasumiya, shi mai kiran sallah zai hau can sama ne kololuwa sai ya kiran sallah. To a lokacin da ya zo kiran sallah, sautinsa na ƙasa da shi ba za su ji ba, nesa ne za su ji, na nesa ne za su ji. Wa nida'uhu innama huwa lahum. Kiran sallah da zai yi ba na wancan ne da ke nesa ba, a'a, na su ne wadda ke kusa, su ya kamata su saurare shi, su ya kamata su ji shi. Malam ya ce wa qad bana ba'dul muluki fil maghrib manaran zada fi uluwihi. Wasu sashi cikin ma wato sarakuna a al-maghrib, Morocco kenan, ya gina wato hasumiya na masallaci, wato hasumiya mai tsawo, mai tsawo sosai. Fa baqiyal mu'adhdhinu idza azzana la yasma'u ahadun mimman tatahu sautahu. Sai shi mai kiran sallah ɗin ya zama idan ya hau ya kira sallah, wadda suke ƙasansa ba sa jin sautinsa. Wa min zalika fil jum'ati aidan. Haka nan kuma wato abin da aka sanya a juma'a kuma, raf'u sauti halal khutbati, wato lokacin da ake huɗuba ka ji mutane suna ɗaga muryansu a can gefe, baya dacewa. Huwa bid'atun muharramatun ijma'an, biɗa ce muharrama da ijma'in maluma. Lokacin da imam yake yin abin nan, yake yin huɗuba, to ya kamata kowa ya shiru, baya yin magana. Wa fil madkhali, ya zo a littafin nan na al madkhal, wa yanbaghi lil imami, daidai ne ga liman, an yamna'a man yarfa'u sautahu fil masjidi fi halil khutbati wa ghairiha. Ba damuwa, shi liman zai iya hana wadda yake ɗaga muryarsa a yayin da shi imam ɗin yake yin huɗuba, ko kuma wato ake cikin wani abu na karatu ko wani abu mai kama da wannan a cikin masallaci. Li'anna raf'a sauti fil masjidi bid'atun, domin ɗaga sauti a masallaci in ba karatu ba ne biɗa ne. Shi yasa Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu wata rana ya shigo masallaci, sai ya samu waɗansu suna zaune suna hira suna dariya. Umar Ibn al-Khattab ya tambaye su ya ce, hala ku baki ne? Suka ce wallahi mu baki ne. Ya ce Allah ya taimake ku.
Suka ce me ya faru? Ya ce inda ku 'yan Madina ne da sai na ɓare bayan ku. Suka ce me ya faru? Ya ce kuna masallacin manzon Allah kuna ɗaga muryanku sama, kuna dariya, ba karatu kuke ba, kuna hira. Wa min dhalika kuma har ila yau fil jum'ati aidan at-tanaffulu ba'da al-jum'ati fil masjid, yin nafila bayan juma'a a masallaci. Da an idar da sallah, liman yana assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kawai sai ka ga mutum ya tashi Allahu akbar. Mutanen Pakistan yawanci suna irin wannan. To hakan bid'a ne, wa huwa bid'atun, bid'a ne. Ba damuwa kai nafila, amma hatta yansarifa ila baitihi fa yusalli fihi, sai mutum ya tafi gidansa in ya ga dama ya yi sallah a can, ko kuma sai an watse lokacin da dai an kammala sallar juma'a zuwa can kawai in ka ga dama za ka iya yin me? Za ka iya yin nafila. Malam ya ce intaha bayanu ma ahdathahu an-nasu fi babi salatil musafiri wal jum'ati min al bida'i shaytaniyya ala sabili tanbihi al uqala la ala sabili al isa. Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anan za mu dakata bi iznillahi ta'ala, sai in mai duka ya kai mu bayan Ramadana inda sauran rayuwa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.